Fa ana wata ga wata, inji Hausawa. Rigima ta kaure tsakanin Sheikh Kabiru Gombe da Mu'az Magaji, ɗaya daga cikin kwamishinonin jihar Kano. Ɗaya daga cikin kwamishinonin Abdullahi Umar Ganduje, wato gwamnan jihar Kano, ya tura rigima da sakataren ƙungiyar Izala, wato Sheikh Kabiru Gombe. Wannan ya biyo bayan wani rubutu da Mu'az Magaji ya rubuta a shafinsa na Facebook mai ɗauke da cewa, muddin kuka shigo da Kwankwaso jam'iyyar APC, to mu kuma za mu bar ta. Saƙon Kabiru Gombe ga Mai Mala Buni, shugaban jam'iyyar APC. Tuni dai aka naɗi wata waya da aka yi tsakanin Kabiru Gombe da shugaban jam'iyyar APC Mai Mala Buni. Hakan ya biyo bayan wasu bayanan sirri da suke bayyana, wanda ake ganin tsohon gwamnan jihar Kano Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso yana daf da komawa jam'iyyar ta APC. Idan masu karatu za su iya tunawa, kusan watanni 2 da suka wuce, shugaban na APC ya miƙa wa Kwankwaso tayin komawa jam'iyyar APC, duba da cewa awa ba ya jin daɗin wasu abubuwa da suke faruwa a jam'iyyar tasa ta PDP. Wannan ta sa Kwankwaso ya nemi a bashi minista guda, sannan a karɓe jam'iyyar APC daga gurin Ganduje a bashi, haɗi da sakataren gwamnatin tarayya da ma wasu muƙamai, sai dai wannan buƙata tasa ta yi wa shugabannin na APC tsauri. Sai dai da alama yanzu sun yarda da wannan buƙata tasa, wanda zuwa yanzu an sauke minista ɗaya, Sabo Nanono, sannan an sauke Bashir Garba Lado, wanda za a ci gaba da sauke wasu domin share mai hanyar komawa jam'iyyar APC. Bayan wannan rubutun da Mu'az Magaji ya wallafa a shafin nasa na Facebook, Sheikh Kabiru Haruna Gombe ya fito inda ya ƙalubalanci waɗannan kalamai da aka danganta gare shi, kana ya nemi kwamishinan ya fito ya janye waɗannan kalamai da ya danganta a gare shi, ko kuma ya shigar da shi ƙara, kamar yadda za mu kawo muku nan ba da jimawa ba.